Alhamdulillahi rabbil alamin. Sai aiki kuma sannan fannin wato abin da ya shafi magana, wata magana ce aka ce an ɗaga ta, ko kuma shari'a, ko kuma wani abu makamancin haka. Alfarmar manzon Allah, duk bawan Allah da ya kalli ga wata magana da yake buƙatar a kashe ta, alfarmar sayyidina Rasulullahi, aka ce maka yau magana ce ake so a kashe ta, ko mutum aka kashe, to fa ga iyakarta, alfarmar sayyidina Rasulullahi. Amma a ji tsoron Allah. Ba mu ba da wani aiki don a zalunci wani ko a ci bashin wani a ƙi biyan shi a rufe bakinsa ba, ko kuma a yi wannan tofa a ranar lahira kuma bayan an rufe baki a nan duniya dai kan ba za a yi magana ba, amma a gaban Allah babu wanda ya isa ya hana a yi magana akan wannan abu ɗin da aka zalunci wani. Saboda haka a guji zalunci, a guji zalunci akan wannan aiki da za mu ba da na rufin baki, alfarmar sayyidina Rasulullahi. A wannan salamun qaulun min rabbir rahim, alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka samu allon ƙarfe. Idan ka samu allon ƙarfe cikin yardar Ubangiji subhanahu wataala, abin da zaka yi shine zaka rubuta wannan salamun qaulun ɗin, zaka rubuta ta ƙafa uku a jikin wannan allon ƙarfen. Idan ka rubuta ƙafa uku daga ciki, sai ka juya bayan, sai ka rubuta ƙafa huɗu. Idan ka rubuta ƙafa huɗu ta baya, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kai yan uwa, a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah akan wannan aiki da za mu ba da. Alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kowane ƙau mai ruwa zaka buɗe, zaka buɗe ƙau mai ruwa wannan ƙau ɗin, sannan kuma zaka buɗe mi'ara ɗin nan, zaka buɗe mimun ɗin nan, sannan kuma zaka buɗe wancan shi ma mimun na ƙarshe ɗin. Kaga ya zama za a buɗe guri uku kenan. Alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma za a ɗan buɗe su da girma saboda za a rubuta sunan shi a cikin kowanne da aka buɗe, sunan bawan Allah da ake buƙata a rufe ma baki ɗin, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma za ka rubuta sunanka ne da farko. Idan ka rubuta sunanka da farko, za ka ramshe adadin sunan Allah. Idan ka buga adadin sunan Allah ya fita, sannan sai ka buga adadin sunan wato shi wannan bawan Allah shi ma ya fita, ka buga adadin sunanka ya fita. Alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ka haɗa ka kalli adadin nawa zai baka. Idan ya baka adadin, sannan za ka rubuta adadin a cikin wayannan da'irori da ka buɗe na mimun mimun ɗin nan, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka buɗe su, idan ka rubuta sunan naka, sannan sai ka rubuta adadin kuɗin da yake bin ka, sannan kuma sai ka rubuta, ko kuma in ba kuɗi yake bin ka ba ma wani abu ne, sai a rubuta dai sunan wannan ɗin, sannan sai a rubuta wato wayannan adadin sunan da aka buge, adadin suna na Allah ɗin da aka buge. Amma idan dai kuɗi ake bin mutum fa, to lalle ana buƙatar a rubuta sunan a adadin wannan kuɗi da ake bin mutum. Alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wancan adadin sunanka da ka buga da kuma adadin sunan shi wancan bawan Allah da sunan Allah da ka haɗa, alfarmar sayyidina Rasulullahi, ka kalli adadin da ya baka, to za ka ajiye su a gefe bayan ka zuba a cikin wannan da'irori. Alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abin da za a yi shine za a haɗa wuta. Idan aka haɗa wuta, gaushi ake buƙata ya zama gaushi, to amma kuma ya zama Allah ta ko ina yana kan wutan nan. Inda za ka juya ya kalli ya zama yana cikin wutan shine inda ka rubuta ƙafa ukun nan. Alfarmar sayyidina Rasulullahi. Wurdin da za ka yi kuma za ka yi wurdin bismillah ne da kuma salamin qaulin min rabbir rahim. Alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka saka wannan allo a gabanka cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala, abin da za ka yi shine wurdinan da za ka yi, wancan adadi ɗin su ne za ka ɗauka kai wurdin bismillah iya adadin wato sunan naka da sunan Allah da wannan da ka haɗa su suka baka adadin. Imma sun baka 11,000 ne, imma sun baka 20,000 ne, imma sun baka 10,000 ne, imma sun baka 2,000 ne, to duk adadin da suka baka shine za ka yi, alfan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan dai ka kammala cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala da yardarsa, sai kuma a bayan ka yi wurdin bismillah sai ka yi wurdin salamin qaulin ɗin. In ka kammala cikin yardar Ubangiji subhanahu wataala, amma kar ya zama Allah nan yayi sanyi, alfamar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In Allah ya sa yadda bayan mutum ya kammala, sai a ɗaibo ruwan rubutu, za a rubuta salamun salamun guda bakwai da suke cikin Alƙur'ani, dama ƙafa bakwai bakwai. Idan aka rubuta su kuma aka gama, wato shikenan, sai a ɗauko wannan ruwan rubutun sai a zo a zuba akan allon nan da gaushin nan baki ɗaya, ya zama sun mutu, wutar ta mutu, ta zama babu wato ko alamar tiririn ta babu, alfarmar sayyidina Rasulullahi. A bayan za ka kashe wutar nan, sa'ilin kuma za ka yi kisan baki akan cewa wannan magana ɗin ko kuma wannan abu kaza ko kuma dai duk dai wani abu da kake faɗa, za ka ce wannan ka riga da ka kashe magana, sai dai a kiyama. Alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma a taimaka tun daga duniya mutum ya samu ya gyara, ya san cewa ba wannan aiki ya aikata shi ne akan alheri, ba bisa wani al'amari wanda ya kasance za a zalunci wani ba. Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu. Ni ne naku Kadimin Rauhani. Da neman ƙarin bayani sai a kira 0901900.
9946, 09019009946. To Allah ya dafa mana, Allah ya datar da mu. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ga duk kuma bawan Allah da ya samu wannan saƙo, sai ya ƙoƙari ya taimaka wajen yaɗa shi, saboda ƴan uwa akwai waɗanda suke cikin buƙatu irin waɗannan, amma ba su san yadda za su yi samu ba. To sakamakon yaɗawa, wannan ya tura ma wancan, wancan ya tura ma wancan, an tura a wancan group, an tura a wancan group, sai ka kalla har Allah ya haɗa mutum da shi. To Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah, alhamdulillah.